Ya ce ni ba wani magana zan faɗa ba, amma ina roƙon Allah ya wanzar da rayuwar Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi, ya ba shi lafiya na jiki, Allah ya ba shi lafiya, ya ba shi tsawon rai, Allah ya ba shi lafiya da tsawon rai da ƴaƴansa duk baki ɗaya masu albarka ɗin nan. Allah kuma ya ba su ikon koyi da shi maulan namu Shehu, ya ba su ikon tsayawa akan irin aikin da ya tsaya da shi. Allah kuma ya tafiyar da mu daɗi da shi, ya tafiyar da mu daɗi da shi, ya ƙara masa lafiya. Ya ce ba domin maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi ba, ai da ɗariƙa yanzu a nan wato abin da ba kyau, wato ba inda za ka je ka same ta, domin an yi mata mugun cappa, amma Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi shi ya yaɗa ta, ya aiki a cikin ta ƙwarai, ya rinka difa'i akan musulunci, wato yana tunkuɗe hannun makiya da sharrin su da bakin su da alƙalamin makiya akan ɗariƙa. Shi ya dinga tunkuɗe hannun makiya da bakin makiya da rubuce-rubucen makiya akan faila. Shi ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi har ɗariƙa ta kawo yanzu. Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna son shi, muna son zama da shi, muna roƙon Allah ya raya shi, ya raya shi, ya raya shi da lafiya, ya raya shi da lafiya, ya ba shi lafiya. Ƴaƴayen sannan duka masu albarka su ma Allah ya ba su irin abin da ya masa. Allah ya ba su lafiya, ba su ikon tsayawa da irin ayyuka irin na ainihin maulan